One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Limamin masallacin Juma'a na Hablullahi da ke unguwar Kandahar a cikin garin Bauchi, Imam Nafi'u Albajami, ya ce sallar janaza tana daga cikin ibadu da ake kira fardu kifaya, wato wasu suna iya ɗaukewa wasu. Sannan kuma manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya karantar da yadda ya kamata a yi sallar ta janaza. Ya ce a mafi shaharan zance, kabbarori huɗu ake yi a sallar janaza, kuma a kowace kabbara akwai abin da ake karantawa bayanta.
Kabbara na farko ana karanta Fatiha ne kamar yadda ake yi a sallah. In kai kabbara na farko ka ce Allahu akbar, sai ka karanta Fatiha. To in ka kare sai kai kabbara na biyu. Ma'ana kaga an kana bin liman ne, shi ma lokacin da ke karatun Fatiha kai ma kana karatun Fatiha a cikin ranka kenan. In liman yayi kabbara na biyu zai yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatul Ibrahimiyya. So shi lokacin da yake kama sai ka dinga wannan salati yana yi, kai ma kana yi. Ba wai shiru ake ba kamar yadda majoritin mutane in suka yi kabbaran kawai sai su yi shiru kawai. A'a, wannan ba shi ba ne.
Albajami ya ƙara da cewa a kabbara ta uku ne limami da sauran mamu ke roƙawa mamaci gafara daga zunubansa.
Su Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu da saura, wanda kai ma in ka iya irin wannan zaka, in baka iya ba kuma alal aqalli babu laifi kai ta maimaita Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma ghafir lahu warhamhu. Kaga wannan kana roƙa masa gafara da rahaman Ubangiji, ai ya wadatar. Amma ba wai shiru za a yi kawai a tsaya ba. Amma in ka iya da ka Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkalahu da sauran addu'o'i da yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta.
Ya kuma yi ƙarin haske kan abubuwan da ake karantawa a raka'a ta huɗu, wacce ita ce ta ƙarshe a sallar janaza.
Liman yayi kabbara na huɗu, to a nan dai ya roƙa wa sauran 'yan uwa musulman da suka riga mu gidan gaskiya da kuma waɗanda suke raye ma, maza ne, mata ne, yara ne, manya ne, duk sai ya roƙa musu Ubangiji tabaraka wa ta'ala su ma ya sa su mutu a cikin musulunci, ya sassauta musu rayuwa da sauran makamancin haka. Misali shine Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa zakarina wa unsana wa shahidana wa ghaibana, Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyi alal islam wa man tawaffahu fa tawaffahu alal iman, da sauran addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. To kaga alal aqalli kai ma idan baka sani ba babu laifi sai ka sake yin addu'an da kai na uku, Allahumma ghafir lahu warhamhu, domin akwai malaman da suka tafi akan kabbara na hudun ma wa mamacin da a sake neman gafara.
Limamin ya kuma yi bayani dalla-dalla kan yadda ake cika sallar janaza idan wani yanki na sallar ya kubucewa mamu.
Idan ya san kabbarorin da suka tsere masa, to sai ya ɗora daga kan yadda limamin yake, ko ba haka ba? Idan kuma bai san a'a kabbara nawa yayi ba sakamakon cewa shi ya zo a makare, to sai ya fara daga Fatiha, ko ba haka ba? Abin da ya na Fatiha in an yi kabbara ko da na uku ne, shi kuma sai addu'a mamaci, kaga ya wadatar masa kenan. Kuma ya sani sai ya ɗoru akan kabbarorin da limamin yake yi. Duk da cewa mu a al'adar mu yawanci daga zarar liman ya sallama za ga an ji an ɗaga gawa ne, amma a ka'ida ana so a ɗan jinkirta saboda waɗanda ba su samu ba kaga za su iya mene su dan masa addu'o'i kafin a sallame. Amma gaskiya mu kaga ba a cika wannan ba, ala sallama ko da aka ji an je an kinkimi gawa ne ko za a tafi da shi. Wannan kuma shi ma yana daga cikin abin da ya kamata a ɗan dinga jinkirtawa.
Imam Nafi'u sai ya warware zare da abawa kan turka-turkar da ake yi na halartar fitar mata sallar janaza.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna da bai cika cewa mata su shiga cikin lamarin janaza ba saboda yawan kukansu da kuma wani abu da waɗanda suke yi wanda zai ci karo da shari'a. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya sassauta. Don haka in dai za su kiyaye ka'idodi in ba za su fita suna ihu ko suna kuka a zo tafiya da gada ɗora shi a mota su yi kuka su yi wannan ba, babu laifi in sun je, shari'a ya ba su wannan dama. Don haka za su iya zuwa suna baya, sai da a yi ƙoƙari a nesanci sahun maza da sahun mata saboda kar a samu kuma watan ainihin cakuɗuwa a tsakani.
Imam Nafi'u Albajami ya ja hankalin al'umma da kada su dinga wasa da halartar sallar janaza, la'akari da ɗumbin lada da ke tattare da sallar. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sani Mu'azu.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana.
Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kiriptewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.